Assalamu alaikum wa rahmatullah masu saurare, za a sauraron karatun littafin Rahabiyya kenan zama na 35 wanda Maulana Sheikh Mallam Muhammad Mamman Sallo yake gabatarwa a nan masallacin sa na bakin Degi a duk ranar Alhamishi da Juma'a. Don neman wannan karatuttuka sai a tuntuɓi Malam Umar Da'iyar Lahi a nan wajen masallacin Tande ko a sauke a kan shafinmu na YouTube channel. Ga masu buƙatar ƙarin bayani sai a tuntuɓi Malam Hussein shugaban matasa bisa lamba 9464 0048. Da fatan za a yi sauraro lafiya. A karmakallahu, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، فشرح به الصدور ونور به القلوب وفتح به أعينا عمية وقلوبا غلفة وآذانا صمة، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، muna ma Allah godiya wanda ya sake haɗa mu a wannan wuri, ɗaya daga cikin wurare masu daraja masu haske, shine masallaci, a kuma wannan rana ta Juma'a, rana mai falala, daidai wannan lokaci mai albarka na bayan magariba a cikin wannan wata na Jumadul Akhir wanda yake 28, hijirar Annabi tana 1444, daidai da wannan wata na farko na 20, miladiya tana 2023, inda bi'idhnillah ci gaba ne zami a cikin darussanmu da muka saba yi a cikin wannan littafi namu, shine littafin Rahabiyya, littafi da yake magana akan abin da shahi ilimi na gado. To kamar yadda kuka sani, mun shiga cikin babi. Wannan babi yana magana ne akan wato ‘yan uwa, kaka da ‘yan uwa, gadon kaka da ‘yan uwa. To mun yi darasi kamar biyu za mu cewa a cikin wannan babi. A darasin da muka yi ajiya, shi ma yana da alaƙa da zancen aljaddu ma'al ikhwa. To yau ma insha Allah ci gaban da zami dai magana ce akan abin da ya shahi aljaddu ma'al ikhwa. To yana da kyau mu ɗan yi tambayoyi akan darasi na jiya wanda muka girge muka gabatar don samun haske game da abin da muke karantawa, kuma don takarar akan abin da muka ji a jiya. Jiya mun yi darasi. In aka tambaye mu yanzu tambaya ta farko ga wanda ya halarto jiya darasi na jiya, aka ce maka jiya mi ka karanta, an ce dai kana cikin babin aljaddu ma al-ikhwa. To me aka karanta game da aljaddu ma al-ikhwa? Mutum zai ce mene ne amsa? Darasi na jiya ko ba a yi shi ba? Eh, aljaddu ma al-ikhwa darasin me aka yi jiya? Aha, da shakaka ke muqasama ma al-ikhwa su kadai. To, kun ji abin da ya ce? Jiya mun karanci aljaddu ma al-ikhwa amma muqasama ce aka. Duka nan muka tsaya? Aha. Eh? Inda? Eh, to baka himma kai can. Muqasama ko muka yi zance? Eh, wai jiya zancen muqasama ita kaɗai muka yi.
Muqasama ita kaɗai, hayo da zancen muqasama ne. Ita kaɗai. Ko mi zancen muqasama ko mi zancen inda muqasama ita da sulus ko muqasama da sulus inda suke zawwa daidai kenan. In yana so ya ɗauki sulus, in yana so a yi muqasama. Wannan shine duka ji abin da muka tattauna a kansa. To mun ce wajen muqasam nan, muqasama ita kaɗai, wajen muqasama ita kaɗai, ita muqasama ita kaɗai sura nawa gare ta? Ita kaɗai sura biyar gare ta ko? Muqasama ita kaɗai sura biyar gare ta, inda ake muqasama tsakanin aljaddu ma al-ikhwa. To surorin guda biyar su ne ake so. Jaddun wa ukhtin shaqiqa ɗaya ko kun yarda nan muqasama ce zai. To jaddun wa ukhtin shaqiqa. Jaddun da ukhtan shaqiqatan, da jaddun da ukhtan shaqiqatan suma. Shaqiqat shi ma wuri ne na uku. Wuri na huɗu jaddun wa akhun shaqiq. Sai cikon wuri na biyar
jaddun wa akhun shaqiq wa ukhtin shaqiq.
Ukhtin shaqiq. Wannan shine inda ake samun kenan ana yin muqasama. Akwai wani baiti wanda ya gama wannan zancen, kana tuna da baitin da ya gama wannan karatun?
Yuqasimu al-ikhwa fihinna idza lam ya'ud al-qasma
Alaihi bil adha. Har faɗin baitin yuqasimu al-ikhwata
fihinna idza lam ya'ud al-qasma
lam ya'ud
القسم
عليه bil adha. To wannan su ne wurare guda biyar lalle wanda ake samun a yi muqasama. An gane wurare guda biyar duka kun haddace su na tunda ya ga daga nan aka fara, na san ku duk kun haddace su. Ko akwai wanda bai haddace ba wurin muqasama ma haddace Bashir ka haddace su? A samu kai. Kaka da ƴar uwa shakikiya guda, Hausa dan kowa gane kenan. To
kaka da ƴar uwa shakikiya
guda biyu, kaka da ƴar uwa shakikiya guda biyu.
Kaka da ɗan uwa namiji guda ɗaya.
To
kaka da ƴar uwa mata guda uku. Kaka da ƴar uwa mata guda biyu da namiji guda. Kaka da ƴar uwa.
Eh?
Da ƴar uwa guda ɗaya.
To
da namiji guda.
Da shaƙiƙe guda. Baitin mai baiti ya ce? Qasim al-ikhwata, yuqasim al-ikhwata, kuma mai sami shi yuqasim al-ikhwata, yuqasim al-ikhwata fi bil adha, yuqasim al-ikhwata fi idza lam ya'ud al-qasmu bil adha. Wannan shine baitin kenan ko? To ya ce lam ya'ud al-qasmu alayhi bil adha. To wannan wurare guda biyar alhamdulillah lalle kun haddace su. To yanzu akwai wasu wuraren da yake ana daidai da daidai, ko a yi musawa ko a yi qasm araba ko sulus. Wuri nawa ne inda ana? Wuri uku. Wuri uku ne kana tana da su. To kawo su majiya. Wuri uku wanda yake in ana so a raba, in ana so kuma in yana so ya ɗauki sulus da shi bai sani. Wuri uku da ina da ina. Shi kai guda biyu. Aha. Shaƙiƙai, ‘yan uwa shaƙiƙai guda huɗu. Sai wuri na uku. Da ‘yar uwa biyu shaƙiƙiya. To wannan wurin kenan duka abin da aka yi yayi, ko a yi muƙasama ko ya ɗauki sulusu, duka abu ɗaya ne kenan.
To yanzu sai a buɗe mishi kuma abin da za mu karanta yau. To bayan baiti na jiya da yi magana akan muqasama wadda kaka ke tare da ‘'yan uwa su kaɗai, koko in yana so ya ɗauki suluskin shi, to yau kuma abin da malam yake so karantar da mu shine inda yake cewa fataratan ya akhudhu thultha kamila in kana bil qismati anhu nazila. Fataratan ya akhudhu thultha kamila, kenan ya akhudhu thulthan kamila. To a nan wurin yau abin da yake so karantar da mu shine inda kuma kaka yake ɗaukan ɗaya cikin uku kawai. Kawai ɗaya cikin ukun shi zai ɗauka sai ba kan shi lafiya. Mun gane? Ba zancen babu muƙasama kenan ko. Hayo kuma zancen da muke kaka da ƴan uwa su kaɗai. Kaka da ƴan uwa su kaɗai. Inda kawai da ka zo na an ce maka kaka ne da kaza ƴan uwa, sai ka ce kaka ka masulusun ka in yaso abin da ya saurawa zaka ba ƴan uwa zaka ba. Sai ka ce a'a, nan wurin ba ka yarda a kwari kaka ko ba a wani mukhasama ko, sai ka ce a bashi sulusancin shi kamilan. To kaga a nan wurin fakin ga da ya ce, a jiya ai na yi muku bayani, in kamar fakin nan muka ce tana iya ta koma ta zanwa ko, in kama wancan baiti na farko ya riga ya bayanin muqasam, in kuma wancan baiti na farko a dunkule ne, to nan fa fasiha ce kenan. Mun gane? Sai zan wancan baitin dunkule ne yake, yanzu nan wurin ya shiga tafsir. Mun gane? Kamar nan wurin kawai sai fara da sulus, in kana bil qismati anhu nazila, nan kuma sai a fiddo muqasama. Mun gane? Can sulus, nan kuma sai a fiddo mu, amma mafhumu ne cikin mafhumu ce in kana bil qismati anhu nazila sai a fiddo kuma muqasama. To amma muka mai da muka doka jiya yuqasimul ihwa kawai muqasama ce, kenan yau sulus ne magana, sai zan ba ruwanmu da mafhumkin da ke cikin in kana bil qismati anhu nazila. Mun gane? Haka bai tukan duk ana fasarta su haka. To mu doka kamar yadda muka ɗauke shi jiya me muka ɗauki baiti yuqasimul ihwa, zancen muqasama yake ko? To yanzu nan kamar ci gaba ne, kamar mu ce wa taratan ya akhudhu thuluthan kamil, kenan bayan istinaf ne, bayan yayi zancen muqasama, to hayyo kaka akwai inda yake wani lokaci ya akhudhu thuluthan kamilan, zai ɗauka sulusun dukiya cikakke, bi ma'ana ba sulusul baqi ba. Sulusul baqi ba shi ba ne sulus kamil ko? Sulusul baqi ba kamil ba ne. Gane? Sulusu kamil shine aka sa gida uku ya zo ɗauki abin da zai ɗauka kashi ɗaya cikin uku. Amma in kamar ya zan baƙi ne sai wani sai an ba wani fa'an sana uku in suka yi saura ce zo ɗauki guda, kamar yadda ake ma uwa ko. To a nan wurin abin da yake so yi magana a kan sa kenan, kaka zai ɗauka sul kamilan. Mun gane? Yaushe yake ɗaukar sul cikin shi kamilan cikakke? In kana bil qismati anhu nazila, in ya kasance shine in kana, in ya kasance bil qismati, in dai raba za a yi, to nazilan anhu zai shi daga sulsi. Mun gane? In dai rabo za a yi, to shi daga sulsi. To kenan kaga a nan wurin me ya kamata ya ɗauka? Sulus. Kenan menene mafhumul mantuq nan? In lam yakun al qismatu anhu nazilan, kenan me za a yi? In kana bil qismati anhu nazila, shine kenan ya ce shi in ya ga kamar ya ce za a muqasama, za a kware shi, ya ce shi kenan sulusun shi ya yi masa, kamar muqasama ba ta masa, ba ya samun da yawa, sulusun ya fi samun da yawa. In gane? In ba haka nan ba kuma sai a ta yi muqasama. Shine mun ce muku mafhumul mantuq yana fiddo muqasama nan. Mun gane? Haka cikin baiti in kana bil qismati anhu nazil, to in lam yakun fa. To wannan shine abin da ya kamata mu gane a nan wurin. Kenan in lam yakun hunaka zu sahamin da ya ce da sharatin wa'annan Sulusun da zai ɗauka ko muƙasamar da za a yi, sai in lam yakun hunaka zu siham, ko su zo duka ɗaya, ko muƙasama ko sulus. Sai in lam yakun hunaka zu siham, fa sai in ya kasance cankin babu zu siham, babu waɗanda za a ce sai an ba su rabon su, sannan a kalli kaka da ƴan uwa. Saboda akwai zu siham, akwai inda zaka ganin kamar kaka da ƴan uwa kuma da zu siham. Su kuma zu siham bai wuce mace da miji, kamar a ce mutum mace ta mutu bar zauji, a bar waɗannan kaka da ƴan uwa, ko shi miji ya mutu ya bar mata, ko a ce iya ce, ko a ce diyar ɗaya ce, ko a ce kakanni ne mata. To kaga waɗannan su ne zu siham ko? To shine ya ce in lam yakun hunaka zu siham. Kenan a nan wurin me yake so? Gadan kaka kawai shi da ikhwa. Kenan a nan gaba za mu ga gadan kaka da ƴan uwa da zo siham, ba magana shi ba zami, amma shine za a shiga nan ƙasa. Yanzu abin da ake so mu gane duka wannan muqasama, ko in yana so ka ɗauki sulus ko ɗauki muqasama ko sulus kamilan, duka sai in lam yakun hunaka zu siham, sai in babu wa'annan da na zano masu rabo, sai in babu ko ɗaya ciki. To sa'an nan ne za ka ga koyi muqasama ko ɗauki suluskin shi kamilan. To shine mala a ƙarshe ta faqna bi idahi an istifham, wai ka dangana da wannan bayani daga barin neman sai ka nemi wata fahimta wani wuri. A'a, kun ga bayani da nan maka ya ishe ka. Mun gane game da kaka dai da ƴan uwa su kadai in babu zuwa sahaba, to ka dangana, iqna bi idahi, dangana da wannan bayani in dai kana da fahimta kana gane, ka dangana da wannan bayani an istifham, daga barin neman sai ka je shin me ban gane ba hayo menene abu ka, in dai ka tsaka saurari bayanin da ya ce ya ishe ka. Mun gane. To wannan shine kenan. A nan wurin yanzu idan muka komo mun ce kaka yana samun sulus kamilan ko yana samun sulusin shi cikakke. To yanzu sai mu komo mu lura kan cewa ina ne kaka yake samun sulusin shi cikakke. Ba ya da wuya inda kaka ke samun sulusin shi cikakke. Duk wanda ya karanci na jiya to na yau ba shi wuya. Duk wanda ya gane muqasama to sulusu bai ba shi wahala, inda za a ce kawai sulusin shi zai ɗauka, ba ya zancen ma muqasama. Mun gane, saboda ai jiya can sura takwas ce za mu ci maka, akwai biyar ta muqasama ko sul, akwai wagga kuma wadda musawata, in gana su duka ɗaya ne ko su ne sura guda takwas. To duka abin da ba wannan sura guda takwas ba, ban in ka fidda waɗannan surori guda takwas, duk abin da ya saura kenan yanzu kaka suluskin shi cikakke. Ala sabil misal, in an ce maka yanzu jaddun wa thalatha ikhwa, mutum ne mutu sai bar kakan shi da ƴan uwa guda uku ko abin da ya fi uku, daga uku dai abin da ya fi uku, bi ma'ana da kaka ƴan uwa sun wuce biyun shi, to shi kenan. Mun gane kenan yanzu an samu jaddun ƴan uwa guda uku, ƴan uwa guda uku, shi ma miza kaka da ƴan uwa guda uku maza, ƴan uwa guda uku maza ko abin da ya fi uku. An ce kaka ne da ƴan uwa guda uku, ni zai samu kaka? Me yadda dace da shi? Mukhasama. Mun bar mukhasama. Ai ƙara dai lura.
Maza ne.
Mun ce banda wa'ancan yanzu ai mi mukhasama kai ma ka ba da guda biyar ko duk mukhasama banda su, kuma banda inda ake ko ai mukhasama ko ɗauki sulus. To duk banda wa'anga guda takwas nan wurin, duk in aka kama wata mas'ala wadda ta shahi ɗan uwa da kaka, aka ce sun yi biyu ɗan uwa, mi za a ba kaka? Abinda za a ba shi wanda na faɗi yanzu ko sulus muke zance ku, kamar yanzu misalai ne akan sulus, misalai ne nake ba da akan inda kaka zai samu sulusin shi cikakke. To shine nace kamar sai inda kenan shi su ƴan uwan sun wuce biyun kaka. Mun gane, yanzu inda kaka ne da ƴan uwa biyu, kaga ba su wuce to, amma yanzu sun kai uku fa. To yanzu sun kai uku, ka gani yanzu aka ce ƴan uwa ne shi kai guda uku, da kaka zai gado. To kaga me yafi da kaka? Muqasama ko sulus? In an ce muqasama za a yi, nawa za a kai ta?
Huɗu za a kai ta. Amma in an ce sulusu za a bashi, nawa za a kai ta? Uku za a kai ta. Ka gane? In an kai ta uku, wa za a ba guda cikin uku? Shi za a ba wannan guda kin. Misali in miliyan 3 ne, wa za a ba miliyan 1? Kaka za a ba miliyan 1. Miliyan 2 sai su raba waɗannan ƴan uwan ko sun kai 100. Ka gane? Daga dai yaga sun wuce biyu sun kai uku, to sai ce shi sulus yake so, sulus ta yi gyara shi. Yanzu inda ya ce a zo a yi muƙasama, eh? Faruwa shi zai, tunda in miliyan 3 ne muƙasama ce za a yi. Mun gane? Yana yanzu ko da miliyan 4 ne in muƙasama aka aikowa guda zai ɗauka, in ƴan uwa uku ne kaka ko. To amma yanzu in kuma sulusu ne za a ba shi sulusun miliyan 4, kaka ai sai ya samu miliyan 1 ma da wani abu, sa'an nan ya bar musu saraba. Su kuma duka in sun raba abin da zai samu bai wuce, bai kai abin da shi ya samu. To kenan kaga cikin mas'ala in an ce ma kaka ne da ƴan uwa guda uku, to kenan nan sulus kamil zai ɗauka. To yanzu in an ce kuma ɗan kaka ne da ƴan uwa guda biyar mata, mun lura, ƴan uwa guda biyar mata sun nemi mutu ya bar kakan shi da ƴan uwa guda biyar mata shaƙiƙai, wala akwai babu shaƙiƙai. Mun gane? Ni za a yanzu sulus yasa ta yi gyara shi, ta yi gyara shi da ni da muqasam. Tunda yanzu kaga mata ne har sun kai su biyar. Mun gane? Inda yanzu su huɗu ne fa mata, muqasam. Amma da sun hauda, tunda su sai sun kai huɗu suke daidai da shi, daɗa da sun kai biyar sun zarta shi. Yanzu muqasama ba ta gyara shi, sai ɗauki sulusun shi ya ba su sauran. To haka nan man an ce jaddun wa akhawaini wa ukhtaini, jaddun wa akhawaini wa ukhtaini sun gabi kenan, kaka da ƴan uwa biyu maza da ƴan uwa biyu mata, kenan sun kai sun wuce shi. To kaga nan wurin ma kenan sulusun shi ya yi masa. To wannan wuri guda uku idan mutum ya riƙe su, to ya samu inda kenan kaka ke ɗauka sulusi cikakke. To yanzu wa za a tambaya? Nura, a tambaye ka, idan mutum ya aka ce ma gado ne kaka da ƴan uwa biyu da ƴar uwa guda, da gauga za ka ba da amsa. Kaka da ƴan uwa biyu shi kai da ƴar uwa guda shi kike. Eh, za ka gyara shi da ni? Kun yarda? Ƴan uwa nan guda biyu ne, ƴar uwa fa guda ce. Aha.
Yan uwa biyu maza ne.
Eh.
Da mata da mace guda.
Da mace guda.
Da kaka.
Eh.
Eh, nan su
A kai haka wai da. To, ɗan uwa guda uku, ‘yan uwa guda uku da kaka, ɗan uwa guda uku da kaka. Eh? Sulus ko sulus? Sulus ta me yasa sulus ta fi gyara? Ai su uku ne. Ba su huɗu ba ne, su uku ne. ‘Yan uwan maza ne guda uku, ba su kai huɗu ba. Me ya fi gyara shi? Muƙasama ko sulus? Eh? Sulus ta fi gyara. Me yasa sulus ya fi gyara shi? Saboda inda su biyu ne ‘yan uwan shaƙiƙai, me ya fi gyara shi? Muƙasama. Shi ne kenan abin da za a gane. To haka nan ne yanzu kaga duka muna ta ce ‘yan uwa shaƙiƙai, in babu ‘yan uwa shaƙiƙai wa zai shigowa? La'akwai za su shigowa. Kuma akwai can gaba za mu gani inda kuma su ‘yan uwa shaƙiƙai su ce akwai ‘yan uwansu la'abbai. Wannan ba mu kai shi ba. To amma nan wurin ne ya kamata mu gane inda muke ce ‘yan uwan nan shaƙiƙai, in babu su ‘yan uwa la'abbai su suke shigo wannan wurin. Mun gane su za su yawo ba dan ba a yi maganar su ba. To kenan yanzu a taƙaice mi za mu cewa? Yanzu za mu cewa kenan mun samu inda kaka yake samun sulusin shi cikakke. Yanzu idan muka gama ga mas'ala da wa'yancan guda biyu, mun samu me? Mas'ala guda uku.
Muqasama ko musawat ko sulus kamil, amma da sharatin kaka ne tare da ‘yan uwa babu zuciya. Shi ne kawai abin da a taƙaice mutum zai riƙewa. Muqasama sura guda biyar, musawat sura uku, wannan kuma inda sulus kamil sura nawa muka ba da? Uku dai muka ba da. Sauran kana iya ka gane, kana iya kai ta fuddo su. Daga kaga kenan ƴan uwa in maza ne sun wuce biyu an ce uku, to shi kenan daga nan zaka ɗauka lissafi wannan kaka kawai ɗauki sulusin shi. In ƴan uwa mata ne kuma daga sun wuce huɗu sun kai biyar, sai ka ce a'a, kaka sulusin shi za a bashi. In gane? Shine abin da mutum zai riƙewa game da wannan gado. Yanzu saboda idan muka bar yanzu wannan kuka riƙe shi, yanzu abin da za mu shiga inda yake kaka za a haɗa shi da zufar, a haɗa shi da zufar, a ga kuma menene nan, kuma ga ƴan uwan. Mun gane menene zai iya samu? Muqasama, sulusul baqi, sudus. Shine karatun mu na gaba insha Allah. Wannan in ya zamana da kyau kenan, Allah kai mu wani sati sai mu hawa ga mas'ala ita take da ɗan yawa kaɗan, sai mu riƙe wannan bi iznillah. Jami wannan insha Allah gadan kaka yadda dai magabata suka yi bayani a kansa ba zai ɗaure mutum kai ba. Daman can inda yake da wahala ba su yi bayani ba ko inda ake cewa gadon kaka yana da wahala, to in ka riƙe kamar yadda su waɗannan mujtahidan suka yi bayani akan gadon kaka, to shikenan ya fita wahala gare ka. Sai ka faɗi abin da ka sani game da ijtihadin su. Mun gane? Na'am. Shikenan, ko akwai tambaya akan darasin? Babu, sai mu ɗan takara, lokaci ya to.
Nan ka asali lam ya'ud al-qismu alayhi
Da ni nan cikin na qasmu yassa cikin na kufa qasmu ko lam ya'ud al-qasmu alayhi bil adha. Kuma fataratan ya akhudha sulsan, zaka gan an daure lamun saboda waƙa sulsan, haka nan ne cikin nan kamilan. To mu karanta daga ina za mu farawa? Babul jaddi ko ina za mu farawa? Da lokaci ya ta karanto babul jaddi. Babul jaddi wal ikhwa.
واعلم بأن الجد ذو أحوال هم بك عنهن على التوالي، يقسم الإخوة فيهن إذا لم يعد القسم عليه بالأذى، فتارة يأخذ ثلثا كاملا إن كان بالقسمة عنه ناهلا، إن لم يكن هناك ذو سهام
تارة نبي
إيضاح عن استفهام. ونبتدي الآن بما أردنا للجد والإخوة إذ وعدنا، فأتنا وما أقول سمعا والحواشي الكلمات جمعا.
وجمع وعلم
واعلم بأن الجد ذو أحوال هم بك عنهن على التوالي، يقاسم الإخوة فيهن إذا لم يعد القسم عليه بالأذى، فتارة يأخذ ثلثا.
قاسم الإخوة
كاملا إن كان بالقسمة عنه نازلا، إن لم يكن هناك ذو سهام فاقنع بإيضاح عن استفهام.
ونبتدي الآن بما أردنا للجد والإخوة إذ وعدنا، فألقناها وما أقول السمع، واجمع حواش الكلمات جمعا، واعلم بأن الجد ذو أحوال أنبيك عنهن على التوالي، يقاسم الإخوة فيهن إذا لم يعود الخصم عليه بالأذى، فتارة يأخذ ثلثا كاملا إن كان بالقسمة عنه نازلا، إن لم يكن هناك ذو سهام فاقنع بإيذاه عن استفهام. ونبتدي الآن بما أردنا في الجد والإخوة إذ وعدنا، فألقناها وما أقول السمع، واجمع حواش الكلمات جمعا، واعلم بأن الجد ذو أحوال أنبيك عنهن على التوالي،
يقاسم
الإخوة فيهن إذا لم يعود الخصم عليه بالأذى، فتارة يأخذ ثلثا كاملا إن كان بالقسمة عنه نازلا، إن لم يكن هناك ذو سهام فاقنع بإيداه عن استفهام. ونبتدي الآن بما أردنا في الجد والإخوة إذ وعدنا، فألقناها وما أقول السمع، واجمع حواش الكلمات جمعا،
واعلم بأن
الجد ذو أحوال أنبك عنهن على التوالي، يقاسم الإخوة فيهن إذا لم يعود القسم عليه بالأذى، فتارة يأخذ ثلثا كاملا إن كان بالقسمة عنه نازلا، إن لم يكن هناك ذو سهام
فاقنع بإيضاح عن الاستفهام.
واعلم بأن الجد ذو أحوال أنبيك عنهن على التوالي، يقاسم الإخوة فيهن إذا لم يعود القسم عليه بالأذى، فتارة يأخذ ثلثا كاملا إن كان بالقسمة عنه نازلا، إن لم يكن هناك ذو سهام فاقنع بإيداه عن استفهام. يقاسم الإخوة فيهن إذا لم يعود القسم عليه بالأذى، فتارة يأخذ ثلثا كاملا إن كان بالقسمة عنه نازلا، إن لم يكن هناك ذو سهام
فاقنع بإيضاح عن الاستفهام.
فتارة يأخذ ثلثا كاملا إن كان بالقسمة عنه نازلا، إن لم يكن هناك ذو سهام فاقنع بإيده.
عن استفهام، فتارة يأخذ
ثلثا كاملا إن كان بالقسمة عنه نازلا.
نعم.
إن لم يكن هناك ذو سهام فاقنع بإيضاح عن الاستفهام.
الحمد لله. اللهم ارزقنا العناوة، اللهم ارزقنا العناوة، اللهم يسر لنا ولا تعسر، اللهم يسر ولا تعسر، اللهم علمنا ما نسينا، علمنا ما جهلنا يا رب العالمين، علمنا ما جهلنا، علمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح لنا أبواب العلوم كلها، اللهم يسر لنا الحفظ والفهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على الحمد لله.
Alhamdulillah, yan uwa, an saurari karatun littafin Rahabiyya kenan zama na 35 wanda Maulana Sheikh Mallam Muhammad Mamman Sallo yake gabatarwa a nan masallacin sa na bakin Bege a duk ranar Alhamis da Juma'a. Don neman wannan karatuttuka sai a tuntuɓi Malam Umar Da'iyar Lahi a nan wajen masallacin Tande kenan. A masu buƙatar ƙarin bayani sai a tuntuɓi Malam Hussaini shugaban matasa. Da fatan za a yi sauraro lafiya, mu haɗu a zama na gaba.